Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.
Hadisai 130 akan aikin Hisba. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Hizba. Da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadisi na biyar. Daga Ubadatu ɗan Samit, radiyallahu ta'ala anhu, ya ce, mun yi wa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama mubaya a kan za mu ji kuma za mu yi biyayya a cikin tsanani ko sauƙi, a cikin nishaɗi da ƙunci. Hakanan ko da ana nuna fifiko a kanmu, hakanan mun yi mubaya'a kan ba za mu yi jayayya da majiɓantan lamuranmu ba, kuma za mu faɗi gaskiya a duk inda muke ba tare da tsoron zargin mai zargi ba. Bukhari ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadisi. Na ɗaya, wajabtin yin biyayya ga Annabi sallallahu Alaihi wasallam a kowane irin hali. Na biyu, wajabtin yin biyayya ga jagorori da shugabanni matuƙar ba su umarce ka da saɓon Allah ba. Na uku, wajabtin faɗar gaskiya a duk inda ka tsinci kanka.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burinmu.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikin.